Barkan ku dai masu kallon mu. A bakonmu na yau baya buƙatar wata gabatarwa ta musamman, domin duka duniya ta san shi wane ne, kamar yadda ni da ku muka san shi gaba ɗaya. Barka dai.
Barka dai.
Yallaɓai, idan lokacin zaɓe ya zo, talakawa suna kaɗa ƙuri'a su a bisa saran cewa babban minista zai share musu hawayensu. Amma kuma kowane lokaci sai su fuskanci kunci da cin amana, kamar da yadda yake faruwa a mulkinka. Me yasa, yallaɓai?
To, ga dukkan alamu dai ina ganin baka fita daga wannan gidan aikin naka. A yau kowane gida a garin Maharashtra suna da TV mai kala kuma suna da kwagirin kallo. Kuma kowane lungu da sako da ka shiga akwai yanar gizo-gizo, wato intanet. Kowane mutum yana da mota daidai shi, kuma kowa zaka gan shi da takalmi mai kyau, agogo mai kyau, zaka ga yana zuwa gidajen shaƙatawa da kuma manyan gidajen abinci wanda ake yayi. Wannan matakin da muka kai matsayin rayuwa kenan. Ba fargaba zan iya yanke hukuncin cewa daga shekaru 15 baya zuwa yanzu babu wata mutuwar da aka yi a bisa yunwa.
Abinci ma manoma ba sa samun su ci so biyu a rana, balantana biredin nama. Haka zalika ba ma'aikatan da ke yawo a motarsu, wasu ma a cikin zafin rana suke gudanar da ayyukansu. Masu kuɗi sai ƙara kuɗin cewa suke, talakawa kuma sai yawo akan titi. Garin ya kasance ba garin da ya kai shi yawan unguwannin talakawa. Kuma har yau mutane suna wahala daga cinkoso cikin motoci da jiragen ƙasa. Har yau suna ɓata awanni a layin karɓan haƙƙinsu. Har yau yara suna bara a madakatan ababen hawa.
To mutane ai su ba iya musu. Shin kai ka san haka? Tun daga ranar da na zama babban minista, yawaitar ilimi a cikin wannan jiha ya tashi zuwa kashi 64.8 a cikin 100.
Kerala da Mizoram kashi 90 gare su.
A fannin kasuwanci da masana'anta Maharashtra ce ta ɗaya.
Kuma ta ɗaya a miyagun ayyuka ba?
Jama'ar da suke ƙarƙashin rukunin talauci kashi 35.8 ne a wannan garin.
A Punjab kuma kashi 11.7 ne a cikin 100. Kuma baya ga haka, a ƙauye, madaidaicin kuɗin da mutum yake samu baya wuce 'yan rufi 3 a rana.
Don Allah kafin ka yi furuci, ka tabbatar kana da hujjoji, ba wai ka ta magana sakaka ba.
Wannan rahoto ne daga Hukumar Tattalin Arziki ta Duniya. Rahoton Hukumar Masana'antu, Ƙungiyar Kare Haƙƙin ɗan Adam, Ƙungiyar Amnesty International. Wannan kuma rahoton Bankin Duniya.